A maganganu ne dai suke ta fitowa akan Ali Nuhu, akan yanzu kuma appointment ɗin da Bola Ahmed Tinubu ya bashi. Amma dai bari ku ji daga mai bakin faɗa.
Al'ummar Niger, zan gaya muku wani abu akan Ali Nuhu wanda ba ku san da shi ba.
A kuna dai jin maganganu daga bakin
Kun san da cewa Ali Nuhu mafarin da aka mishi wannan matsayin da aka mai na yanzu Tinubu da ya mai Dalilin da ya sa ne ya janyo mutane ya kiraye shi, ya yi tsaye, ya ce kada su zo Niger.
faɗa wanda yake faɗar irin yadda abubuwa suke faruwa. Nan dai kuna ji. A to a ci gaba da dambartuwa da ake yi na wannan rigima da Ali Nuhu da kuma 'yan Nijar, wanda ya haɗa da yanzu an kawo zancen mai kushadda da dai sauransu. To abin da yake faruwa kenan kamar yadda kuke ji. Wannan shine yake faɗar yadda abubuwan suka kaya. Yanzu muka tsinci bidiyonsa, ya yi bidiyoyi har wajen guda 10 daban-daban da yadda abubuwan suke faruwa, a inda ya fito ya yi magana akan cewa abin da ya sa Ali Nuhu bai je wannan gayyatarsa da aka yi ba, saboda da jin wannan abin sai Bola Ahmed Tinubu ya yi masa tayin wannan appointment ɗin da ya bashi a matsayin MD na Kannywood. Wannan shine abubuwan da suke faruwa akan Ali Nuhu, akan wannan takaddamar yau da muka tashi da ita ana ta yi akan rashin zuwansa wato Nijar ɗin, bayan waɗanda suke gayyata sun yi maganganu shi akan Ali Nuhun da dai sauran wato mutane. Kowa dai ya fito ya faɗi albarkacin bakinsa, kuma za mu ci gaba dai da kawo muku yadda take kasancewa a wannan dambartuwa da ake yi. Ku ci gaba da kasancewa da mu. To asiri ne dai yake ta tonuwa, inda abubuwa suke ta buɗewa, ana ta buɗe-buɗe dai daga 'yan cikin Kannywood ɗin har zuwa dai wajen Kannywood ɗin duk. Gasu Ahmad Delta su ma haka sun yi magana, ga kuma wannan jarumin nan na Kwana 90, sannan kuma ga Mama, su ma duk za mu kawo muku irin abubuwan da suka faɗa game da Ali Nuhun, kuma da gaskiyar magana daga bakinsu, saboda su ne wakilan zuwa Nijar ɗin. Duk wanda zai je Nijar ɗin to ta hannunsa zai biyo, wato na Kwana 90 nan da Mama. To dai ku ci gaba da kasancewa da mu, za mu ci gaba da kawo muku labarai.